Kaga ta'addanci ne da suke shi. Cikon shekarar ana radda aka cika shekarar da kwana ɗaya, me faru a Mali? Muni ya aka mu. Haka za su yi ta, ba za su yarda ba. Ba za su yarda ba saboda AES ta zamana ɗan ta samu ci gaba. Sauran ƙasashe hutuwa za su. Sannan su ƙasashen Turawa ba za su taɓa yarda ba wannan sai da yawon ta lalace. Saboda in ta lalace kunya ce a gare su, ko da yake ba su da kunya, ba su da imani, su kuma su kawai kan abin da za su samu ya lalace.
Kan da aka ɗauka akan Nijar ɗin a shekarar bara?
To alhamdulillahi, muna ma Allah godiya. Muna kuma isar da mu zuwa ga kukan ku gidan tele da radio na Canal Trois da kuma 'yan uwa waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu. To gaskiya ne ana shirye-shiryen za a yi taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. To amma abin da za a kalla a nan wurin, ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga cikin wani hali wanda yake walau su gyara ta, walau ta ci gaba da shiga matsaloli, ko kuma ta ma lalace gaba ɗaya. Saboda ai kaga a hili, in aka ce duniya kenan, duk ƙasar da take cikin wannan tahiya ya kamata a ce ba ta hi ƙarfin komai ba, kuma duka da an zo an shiga wannan zauren kowace ƙasa sunanta ƙasa. Sannan sai ya zamanto ita kuma yanzu yau halin da take ciki, ina ganin ya ƙalubalen da yake faruwa a cikin duniya, ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya a nan wurin sai a ce ta samu rauni, kuma ta zo wurin da ma ba ta iya komi. Saboda dalilin ne a cikin duniya wani ɓangare ne take ma aikin, ba duniya ba ce gabaki ɗaya.
An yi jin koken wani ɓangare maimakon.
Eh, akwai ɓangaren da yake juya ta. Ai duka wannan ƙungiyoyin yawancin su ai ƙasashen Turawa, musamman su America, su Notan, su OTAN, ai ta nan suka shiga suke juya duniya yadda suke so. Misali, yanzu yau zancen da nake maka Zakari, ita Majalisar Ɗinkin Duniya akwai zama na musamman da ake nan ana yi, za a je ƙuri'a bisa kan cewar Isra'ila ta janye daga yankin ƙasashen Falasɗinu wanda ta mamaye tun shekara ta 1967. Zaman ana can za a yi shi na jiho ƙuri'ai. Firaministan Isra'ila Netanyahu saƙo ya aika musu, ya ce musu duk ƙudurin da za a huddo su ba za su yi aiki da shi ba. To kaga a nan wurin ina ganin kusan ita ma bata da amfani ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda su su Netanyahu a wacce duniya suke, duniyar zalunci, duniya wadda su ne suke kamata su yi abin da suka ga dama, duniyar su Amerika su OTAN. A su ne suka ɗaure ma Isra'ila gindi ko? Sannan ka kalli da abin da yake faruwa a tsakanin Ukraine da Rasha. Cikin wancan satin ƙasashen Turai su OTAN suka ce sun ƙara ma Iran takunkumai wajen guda uku saboda ta ba Putin makamai. Su kuma ɓangaren su ƙasa 31 suke ba Ukraine makamai da kuɗi, an sama Iran takunkumi. Sannan tun a tarihin duniya an taɓa sama Isra'ila takunkumi abin da Isra'ila take a yankin Gabas ta Tsakiya? Majalisar Duniya tana ina? Tana can. To munin juyin mulki ne aka yi a bara, aka hana mu yi magana, aka ci zarafinmu saboda mun yi juyin mulki. Amma Isra'ila tana iya tada jirage ta yi ta kashe mutane, ta kashe ƙasashen mutane, kuma ita Majalisar Ɗinkin Duniya har ta hudo cewar bai kamata ba ta ce ta yi. Ina maganar Majalisar Ɗinkin Duniya ana? Zakar duniya ta dare gida biyu. Akwai duniya wanda suke gina ƙasashensu ta kan zalunci da cuta, suna tamaka da ƙarfin makamai da sauransu, suna yaudarar duniya shekara da shekaru. A yanzu can nake maka, Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma bata da wani tasiri a cikin ta yadda ake, saboda ta baro dalilan ƙafa ta. Dalilan ƙafa ta ai da aka kare yaƙin duniya na biyu ne aka wata aka yi ƙudurori ɓangaren rage makamai masu ƙarfi, kuma har ma aka hana ƙera wasu makaman wanda suke da illa a duniya don ƙasa, don duniya ta zama lafiya ko. Yo kuma yanzu ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana ina abin da yake faruwa yau tsakanin su Sudan su Isra'ila, ta kashe yara a lakwal, ta kashe mutane a likita, ta tada jirgi ta bigi Siri, ta bigi Iran, ta gashi irin abubuwa iri-iri. Tana ina Majalisar Ɗinkin Duniya? Nijar za mu je taro Majalisar Ɗinkin Duniya ba laifi ba ne, amma wannan zama na Majalisar Ɗinkin Duniya da shi da banza da wohi duk ne.
Ai kaga tarihi ya ba da gaskiya. Kaddafi ya taɓa ɗaukan kundin Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin Majalisar Ɗinkin Duniya dole kafir yana nan, ya ɗaga kundin ya ciccira shi, jiwa da shi, ya tsine musu albarka, ya ci wani abin ƙarya ce. A hannun Nijar yana shugaban ƙasar Iran ya taɓa cewa lokacin shahe Isra'ila ya yi daga doron ƙasa, duka Turawan suka wuta suka bar ɗakin taron saboda ya taɓa wadda ta aihe su. To kaga a nan wurin Majalisar Ɗinkin Duniya, mu a yanzu mu je taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba laifi ba ne ba, amma mu sa a kan mu za mu je taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba don za ta gyara mu komai ba. Waɗannan ƙasashe su NATO, su Amerika da suke so a dole sai sun ga bayan mu, ko kuma a'a, tunaninsu yadda za su yi su lalata mu da ƙasar mu, mu sa a kan mu Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta gyara mu komai. Shirme ne, aikin banza ne. Duniya ce ta rabu gida biyu, wani ya rena wani, to dole sai an huɗu wani renin yana so a zama na lahiya, kuma sai an yi haka nan din, saboda bayya yiwuwa kurin a raba duniya biyu, su ɗauki duniyar tasu ce, su suka halicci mutane, su za su yi abin da suke so lokacin da suke so, ko kuma su ne za su yi doka kuma su bisa bin doka ko su tilasta muku ku bi doka. Wannan aikin banza ne.
Kafin mu ci gaba, za mu yi amfani da wannan damar don mu miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga dukkan waɗanda suka yi bibiyar wannan shirin a duk inda kuke a nan gida Nijar da kuma ƙasashen waje, musamman dai waɗanda ke turo saƙonninsu zuwa cikin wannan gidauniyar da aka buɗe da wani sunan wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya. Akwai wani bawan Allah wanda su biyu yana aiko da saƙonni, saƙon kuma ya shigo. An gode, Allah ya saka da alheri. Kawo yanzu dai gidauniyar ta Waiwayen tana buɗe kamar yadda za ku gani a jikin akwatunan talabijin ɗin naku. Lambar ta watan gidauniyar ita ce na Mainita. 16 ga wannan watan da muke ciki na Satumba ne ƙungiyar AES ta cika shekara ɗaya da kafuwa, ƙungiyar da ta haɗa ƙasashe uku, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, wanda a can an kafa ƙungiyar ne mai suna Liptako Gurma. To ganin cewa waɗannan ƙasashen sun shiga takaddama tsakaninsu da ƙasashen yamma da kuma ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, inda a can baya CEDEAO ɗin ta yi yunƙurin cewa za ta kawo hari ga ƙasar Nijar bayan juyin mulki. Dalilin kenan da yasa suka yunkura suka haɗa wannan ƙungiyar ta wato AES da burin za su bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashen da kuma inganta rayuwar al'ummomin waɗannan ƙasashen, 'yan ƙasashen kuma su ci moriyar arzikin da ke cikin waɗannan ƙasashen. A cikin jawabin da ya yi na cikin shekara ɗaya da kafa wannan ƙungiyar, shugaban riko na ƙungiyar Chada Assimi Goita ya taɓa muhimman batutuwa. Ana iya cewa ƙungiyar da aka kafa shekara ɗaya kawo yanzu ta yi tasiri sosai ga su 'yan ƙasashen guda uku na AES.
To, a nan wurin ma kaga akwai abin lekawa a cikin wannan al'amari. Ƙungiyar AES ta cika shekara guda. Babban abin da za a ce, su waɗanda suke jagorancin ƙasashen namu guda uku, sojojin su ne za a ma barka da suka ce ka shekara guda ma suna mulkin tukuna.
Sojoji na Nijar.
Daga kawa ta zuwa yanzu, da suka dukansu ma da ai daga kawa ta zuwa yanzu ai sun yi samun matsala. Me amma abin da za ka kalla a nan wurin, Zakari, lokaci yana al'umma su yi aiki da hankalinsu kuma a riƙa tunatar da mutane. Ita dai wannan ƙungiya guda uku, dalilin ƙawata mun hutu daga ƙungiya ta CEDEAO, wadda ta huta daga tsarinta na ƙungiya ta koma tsari irin wancan yadda ake juyawa, kamar yadda ake juya Majalisar Ɗinkin Duniya da na gaya maka. Duk wannan ƙungiyoyi Turawa sun shige su, sai abin da suke so ake yi. Amma kuma abin mamaki, in ka ɗauki yankin gabas, yankin Afirka ta Gabas, kamar su Gabon, su Chadi da sauransu, ai suna da ƙungiya tasu.
CEMAC.
Yawa, ba sa cikin CEDEAO. Amma wani lokaci da za a yi taro, ai Idris da aka kira ya tafi wurin taron na CEDEAO ko?
Wannan dan Idrisa Bargaye.
Eh, ya je wurin taron CEDEAO lokaci, daga can ya taso ya zo nan har ya samu shiga wurin Bazoum. Ya bisa cikin CEDEAO. Ƙungiya su gare su tasu ta daban. Da aka yi juyin mulki a Gabon, sun yi taron gauga, suka ce kar wata ƙasa ta sa hannu a cikin harkar Gabon. Su ƙungiyarsu ta gabacin Afirka, me aka musu? Ba musu komai ba. Duka zancen, Zakari, wato mugun nuhi ke akwai da tsari na a cuci waɗannan ƙasashe namu. Ai ajanda ce suka yi ba tun yau ba, fiye da shekaru 50 suka yi wannan tsarin, saboda sun san zuwa gaba ai ƙasashe waɗanda suke tasawa murje su za su yi.
Kamar su China, su Pakistan, su da sauransu duka, ƙarfin tattalin arzikinsu da ƙere-ƙerensu hawa zai. Su kuma uku za su shiga. Saboda me? Akwai lokaci Angela Merkel kafin ta sabka sun yi wani taron sa a Ingila shekarar da za ta bar shugabancin Jamus. Ai sun yi wani taron su wanda Macron ya tashi riƙa cewa a mutane su a ƙara ma NATO kuɗi kaza kaza kaza. Ita da ta ɗauki magana ta ce a bar wannan zancen, ba zancen NATO za a ƙara ma kuɗi, ya za su yi da tasowar China da Rasha sun kaɗo su, wannan shine babban tashin hankali a wurin siyani za a yi. Kuma kaɗowa a ba Rasha ba take yaƙi da su ko China, a wai zancen sun kaɗo za su zo cikin ƙasashenmu. Kenan suka zo cikin ƙasashenmu sun lalata musu furojen su na kwasar dukiyar ƙasarmu. Shi ne zancen, ba wani abu ne ba. Sun ga a'a China baka iya faɗa ta da faɗa faɗa me ita soja, ai ba soja za ta tura ma China, ta yi gara mata kirkiro na ta tura muku ƙasar ta kuɗi halakar da ku. China ba ta tabuwa, ba ta halbuwa, ba ta yakuwa. Yanzu menene tashin hankalinsu? Duk abin da suke kerawa China tana kerawa bugo ɗaya cikin awa ta yi dubu ko mai sauƙi. Hankalin al'umma ya karkata can. China ba ta zuwa ta nuna muku ƙarfin mulki, a tana iya jan hankalinku ta muku wani abu mai sauƙi wanda al'umma za su riƙa amfani da shi, kamar baburan wannan da wani fitulu da suka yi masu aiki da rana. To su suka ta yi duniya hauka, duniya yaƙi kawai, ƙarfi yaƙi, shugabanni azzalumai nasu wanda suke ɗora ji suke haka za a ta yi ba ta yi a haka. Dabircewa ne suka yi. AS wannan har abada ba za su bar ta ba ta yi, su ba za su yarda ba ta yi. Dole sai al'umma sun gano da cewa a'a AS matsalar ta suwa ne matsalar AS ƙasashen turawa ne waɗanda ai AS ɗin ai can muka yi su ta su ba mu wuri, su ne 'yan ta'adda ko ya ga ta'addanci da suke shi. Cikon shekarar ana radda aka cika shekarar da kwana ɗaya me faru a Mali muni ya aka mu haka za su yi ta ba za su yarda ba, ba za su yarda ba, saboda AS ta zamna ɗan ta samu ci gaba, sauran ƙasashe hutuwa za su. Sannan su ƙasashen turawa ba za su taɓa rabonin sai da yawon ta lalace, saboda in ta lalace kunya ce a gare su, ko da yake ba su da kunya, ba su da imani, su kunya su kawai kan abin da za su samu ya lalace. Duka tunanin su ya komo musu wannan ƙasashen namu uku da wannan ƙungiyar tamu uku. Ai ƙungiyoyin ga sunan barkatai, banda ita banda AS din, banda ƙungiyar ta CEDEAO, banda ta su ƙasashen Afirka ta gabas din su Santarafu da sauransu. Ai akwai ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ai zama su cancanta. To amma ita ne ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya daga cikin ƙasashen na Afirka ai ɗaya ɗaya ne suka tsare ta. Ai sun so su kutsa, tunda sun taɓa wani taro, ai Isra'ila ta turo wata mace wai ta zo el kallo Alije, ta ce bakki shiga cikin taro, ta yake ba mu, suka kori ita wannan Yahudi. Amma shugabanni suna zaune ɗari su inda su zai ta shigo. Duka zancen ba wani abu ba ne ba. AS a yau babu abin da waɗannan turawan suke fama ya za su yi su wargaza AS, kuma ba AS ba ce matsalar su, waɗannan sojojin ɗaya, biyu, uku su ne suke so ta kowane hali su hallakar da su. Suna ganin suka hallakar da su to shikenan ta nan wurin suna iya samun hanyar da za su komo su zamna. Amma fa mutane su sa a kansu komo da za su yi, in suka komo fa na farko tukunan mu da ƙasa, da mu da Malin da Burkina ban mu da ƙasa kurin abin da suke so za su, kuma zancen a kore su ko wata zanga-zanga bai taso ba. Shi yasa nace maka an zo duniyar renin wayo sai an hudda reni. Yanzu dai AS Allah yake riƙe da ita, da mu shugabannin na ƙasashen Afirka da ƙasashen wannan ɗaya, biyu, uku, Iran, China da Rasha, su ne suke riƙe da wannan abun, Allah yake riƙe da shi. Amma ba wai dan zancen za su bar shirya ma wannan ƙasashen namu shari, wannan ba zai yiwu ba, har abada ba za su bar mu ba, sai sun rasa yadda za su yi da mu, kuma za a zo inda za su rasa yadda za su yi da mu. Saboda na yi imani wannan take-taken da suke ma Rasha da kuma wannan gutsuru da suke shi a riƙa zancen yau a ce fari gobe a ce baki, dole suka tunzura Putin ya bugi wata ƙasa ta Turai, to daga ran nan duniya dole za ta zauna lafiya, kuma dole ran nan kowa zai san matsayin shi a duniya. Kuma wallahi in ba Allah ya gyara ba can ne za a je, saboda ba za a sa ido ba a cikin sararin duniya wasu mutane wasu ƙasashe su ware, kamar yadda nake kwatanta maka, su ce a'a sauran ƙasashe ba ƙasashe ba ne. To wai menene ma dalili mun fita daga CEDEAO, mun yi AES ƙungiyar mu ce, ina gamar su mun ce su ba mu kuɗi mu gina ta?
Taron da muka zo muka yi a nan Nijar na AES, nawa suka aiko? Ba su aiko kuɗi ba. Sai sha'anin su, mun sha'anin mu. Muna da dukiya a ƙarƙashin ƙasa, muna talauci, dukiyar mu ce za mu hudo, ku zo mu zauna da ku, ga dukiyar mu za mu hudo, in akwai cuta zare ban mayi shi ne zancen. To kuma shikenan yanzu wasu guda a'a, su suna goyon bayan Faranshi, ita Amerika ta janyo NATO, sun yi wani goyo goyo na duniya kawai shikenan, sun saba suna gina ƙasashen su bisa kan zalunci da yaudara da damfara. Mu ala dole sai mu rayu bisa kan talauci da wahala. Wannan zancen ba zai yiwu ba, zancen banza ne. Walau su koma su sake tsarin siyasar ta duniya, su koma su sake tunaninsu da hankalinsu, wancan na jiya babu shi, su koma su zauna su kalli ya aka yi China ta shigo mu, ya aka yi muka yarda da Rasha, ya aka yi muka yarda da China, ya aka yi muka yarda da su Iran. Saboda ba su taɓa kwatanta mu shari ba, kuma ba su taɓa kwatanta ma wata ƙasa shari ba. Tahiya suke bisa ƙawahuwansu, tsakaninmu da su hulɗa ce daga kayan mu, in aka huddo menene yau menene su. Shi ne hukum, ba wani abu ba, mu yaƙi da muka ce za mu yi da su ba komi ba, kurum shi ne wannan abu. Kuma ita Asiya suna ganin in ta yi wani abu mai muhimmanci, to sauran ƙasashe zuwa su yi. Halau abin da muke faɗi, muke cewa su ne 'yan ta'adda kenan, gaskiya ne. To kaji abin da ya sa har abada ba za su bar wannan ƙungiya ta mu ta faffaka, kuma za ta faffaka din. Amma ƙungiyar mu ba ta faffakawa sai radda ko China ko wani yaron na Koriya ta Arewa ko ita Rasha, sai da ta bigi a cikinsu, ta bigi wata tukun ta ji ba daɗi, to lokacin ne muke samun hukin wani miƙe. Amma wannan mutane, menene ma amfanin ma hulɗa da su ma a duniya? Menene ma amfanin ma dalilin da ya sa ma aka zo ma muka fara ma hulɗa da su a duniya? Wace irin musiba ce wannan? Haka kawai da kayanmu da dukiyarmu da ƙasashenmu a ce a'a, wai murɗa mu za a yi yadda aka ga dama, ko kuma abu mai isar mu wani abu wa a samu wasu 'ya'ya a cikin mu wasu na goyon bayan wani abu, har zuwa kuma su goyon bayan wannan ƙasashen na Tura. Yakubu da ya wuce wannan, a kai da gidanku a ce bawa ne kai ba ka shigo ba, wani zai shigo kuma haka ne wai ka yarda da rai a mutu da zancen za ka mutu baɗi ka mutu bana ma duk ɗaya ne, Zakari.
Yanzu misali, har yanzu a hukumance su waɗannan ƙasashen na AES suna cikin CEDEAO. Watan ficewarsu na dindindin a hukumance zai tabbata ne a watan Janairu na shekara ta 2025. Can baya idan ɗaya daga cikin ƙasashen nan sun samu matsala na hari na 'yan ta'adda, ba a cika ganin sanarwar ƙungiyar ECOWAS na ta jajanta. Amma a baya bayan nan duk wani abu ya faru cikin waɗannan ƙasashen, nan da nan sai a ga ta hito sanarwa. Shin har yanzu ana cewa wani salo ne na ci gaba da zawarcin waɗannan ƙasashen su na su dawo?
Aikin banza ne, jajen ne. Su hudda kwaɗan mulki, su hudda tsoron bature, su bijire kurin. Gaskiya ne, su ƙasashe ne sai su bijire yadda muka bijire. Duk makamin da duk duniya akwai dokoki na makami, Zakari. Akwai makamin da ba wani mutum mahaluki a wata duniya wanda zai je siyo shi. Yau shaguna ke akwai na makamai na yaƙi. Ƙasa da ƙasa ne, akwai makamai na ƙasa da ƙasa. Ya aka yi ta'addan suke da makamai na ƙasa da ƙasa, su kuma ba ƙasa ba ne, ya ne aka yi? Sannan duk makamin da yake hannun kowane irin mutum na duniya, an san ƙasar da take ƙera shi, an san kamfanin da yake ƙera shi. Su komo su soki ƙasashen duniya cewa a kai da Mali da Burkina, Niger suna da gaskiya, ku ne yan ta'adda, ku ne kuke cutar mu. Su fito su faɗa aka su da yawa.
Cikin sanarwar ta.
Eh, a cikin sanarwar kwandani ne bayan an kashe mutane, kwandanan banza, ba maganar kwandani ba za a yi maganar cewar a matsayin su na shugabanni su tabbata wannan kuɗi ta al'umma ce, su hudda kwaɗan mulki ko kuma tsoron wani behudan banza can, su huto su huddo sanarwa kai da Mali da Burkina da Niger suna da gaskiya, ku ne 'yan ta'adda, ku kuke cutar mu. Wannan mutane kada wasu an ta da nan ya kashe wani gashin kanshi a shekara 10 bai aski ba, kuma da duset kartushi, akwai kartushi ɗaya fa jika 80 yake, wani mutane su riƙa halba shi a iska a dawa suke, Zakari. Kuma na gaya ma makami dokoki ke akwai na makami.
Na mallaka makami.
A cikin sojoji ma akwai makamin da ba a ba wani soji, akwai makamin da wani soji bai isa ya ɗauke shi ba, kuma akwai makamin da akwai soji, akwai bindigar soji bai isa bai kai ta gidan shi aje. A cikin sojin ma su ne ta suke da izinin ɗaukar makami ko to tsari gare shi makami. Wannan mutanen makamansu sai da yawo to ta ce wai ina su makamai, ku kuke ba su makamai, ku ba su da kuɗin makamai. Makami wasa ne.
Ƙungiya ake yi ta shara ta kasa tahiya, mutane su yi ƙungiya ta kashe mutane shekara 13 da babura da bindigogi suna kashe mutane. Idan suke samun kuɗaɗen makaman sai da yawo su sa riga su ta shugabanni su gwada mu ba tura ba suke, kamar da muka bijire ma Turai muka ce musu macuta ne, yan damhara ne, su ne yan ta'adda. Su huto ma su yi sanarwa su ce da mu da Burkina da Mali muna gaskiya, muna da gaskiya, Turawa ku ne yan ta'adda, ku ne macuta. Da sun faɗa haka shikenan, to mun san sai yawo ta fito daga gurbin yaudara, gurbin da ake juya ta. Yau kwandanan banza dan an kashe mutane sun ce sun yi Allah da Allah wadai ba magana Allah wadai su ba, a'a, su zo mu yaƙe su yadda suke yaƙan mu, su zo mu haɗa kai mu yaƙi Turawa da suke yaƙan mu, mu yaƙe su da cewa ku kuke ta'addanci, ku kuke ba 'yan ta'adda makamai. Duka wani 'yan ta'addan akwai wanda bai jin yaren Nijar, wani bai jin na Burkina, tattaro su ne suke daga cikin ƙasashe ƙasashe suke suna tsaro, suna kasuna, suna kasuna, suna zubda mu. An ƙasar mu da mun kare su. Yanzu wani 'yan ta'addan Burkina, in Burkina da Burkina ba kare su, su ne Burkina mara ta kare mu daga cikin Burkina suke ta shekara 10 dubu nawa ake kashe na sai da yawo wani kwandana sai wani hukuma zancen banza ne. Su zo mu bijire ma Turai da mu da su, su yi sanarwa na cewar Turawa su ne 'yan ta'adda, su suke taimaka ma ta'addanci, kuma su suka kirkiro ta'addanci. Zakar wannan ta'addancin Turawa suka kirkiro shi. Iraki, daga Iraki ne ya abin ya tashi, suka je suka wargaza Iraki. Ita wurin da aka yi wani Alƙa'ida da aka kirkiro ta, wannan yaƙin na Iraki, mutane da mutuncinsu da gidajensu da dukiyarsu aka je aka ragalgaza musu gidajensu, aka riƙa amfani da ɗiyansu a gabansu da matansu. Wannan abin shi ne sa suka yi yunkuri suka kawo wani Alƙa'ida. Kuma Alƙa'ida ai ba da talaka ba, talaka take kasha ba, har farko na ta kai Amerika ta kai, ta riƙa kashe su, ta hana su barci. Ka gane? Sannan kuna bakin wake ma da kuke yi zakara a duniya, mace ta fara shi rashin adalci ne. Ita ma wata mace ce ta Palestine, gidanta suna kwance lokaci Yahuda ne suka tare jirgi sai suka kashe mata ɗiyanta da mijinta, suka ragargaza musu gidajensu. Take zuwa da kwano tana bara wurin sojojin Isra'ila, in sun ci tuwo sun yi saura su zuba mata kwano su bata. In ta zo suka ci tuwo sai ta kai, in suka ci tuwon in suka rage, shi ne ka tuwon in ya zo zai bata kwanon sai ya toha mai yawa ciki sai mai kamata. Ya zuwa ta riƙa cigiya ina ake yin bam, aka haɗa mata bam na hannu ta rungume ta sa cikin wannan ɗinta hijabinta ta riƙe, ta je ta miƙa kwanon. Ya ɗauko abincin ya toha mai ta rungume shi, da shi da sojojin da ke wurin gaba ɗaya suka walwatse. Shi ma wannan kuma bakin waken daga rashin adalci ne, babu yadda za a zama lafiya amma babu adalci. Eh zakari, sai da yawo ta yi kwanda ne, kar ta yi kwanda ne, aikin banza ne. Kuma wa'adi da ake cewa tana da dokoki na shiga na fita, sai ka cika doka, ita bisa doka take aiki ta sai dawo. A cikin sai dawo akwai wani kwamiti na waye kan al'ummar sai dawo, mugun kuɗi ake sa wannan wurin.
Na 'yan ƙasashen wani?
Na 'yan ƙasashe ne, eh, kamar ai kwamiti kwamiti ne ta sai dawo. Akwai kwamiti wanda ake zuba kuɗaɗe na cewa don su huto lokaci lokaci su riƙa waye ma 'yan ƙasashen mu cewar menene na sai dawo, me ake da sai dawo. Ai ba taɓa ba, kuma kuɗin ɗauka ake, su suke sace kuɗin su wannan 'yan sai dawo, 'yan kwamitin wannan. Ita ma mun san abin take ciki. Sannan su fasa amsa kuɗin taron ta kashi 15 daga hannun Turawa. Aikin banza ne wannan condamnation ba condamnation ba, zancen dokar a yanzu mu ta ne doka take aiki ba a yi doka ba ta yi ba aiki bisa kan ta yi aiki bisa Tanja ta ƙi aiki a Watara. Tanja zai ta zarce, suka ce kar yi da sunan dokar su, kuma suka bar Watara yake mulki na uku na zancen na huɗu kuma da cikin su dawo. Ita ce dokar sai dawo, ita ce dokar wasu za a ma ba ma wasu. Wannan maganar wuhi ce, a bar wannan zancen. Wannan yaron ai cikin sai dawo yake, ai bijire ma dokar sai dawo, dan me su ɗauki mataki akan shi ba? Wannan shugaban Togo shi wannan na Benin da suka ce ya rihe mu da ya rihe mu, ai cikin sai dawo yake ce mu kaka mu ruwan Togo. Dan me in akwai doka akwai dan mu su kunta ita Togo din? Kina shirme ne suke su fito daga duniya shirme, an bar shirme, su komo duniya ta hankali ta tsari, su zo mu gamu bijire ma wa'annan ƙasashen na Turawa, su shafa mu lafiya, mu tono arzikin mu, al'umman mu tarayu, su fasa wannan zancen na wuhi. Mulki mutum yana so bai so, abu biyu gare, ko ka bar shi ko ya barka, haƙƙon maka bar shi. Wannan kwaɗan mulki da suke da sauransu su zubda shi, su kalli su zo mu daidaita sahu kawai, bakin mutum daban, bature daban. Dama da Allah yi mu hatan wawa ɗaya ce, ƙasashen su daban, namu daban, arziki gare mu, lokaci na arzikin mu ci amfanin shi, su shafa mu lafiya kullum. In ba shi ban ba wannan wancan za su mu dole sai da mu aikin banza ne, shirme ne.
Condamner me?
Yanzu abin da ake ga ya ɗauki hankalin kafofin watsa labarai na ƙasashen yamma shine suna amfani da waɗannan kafofin don ƙara yaɗa farfagandan su na cewa sha'anin ta'addanci da ake yi ana son a danganta shi da addini, musamman dai addinin Musulunci, wanda kuma ba ƙaramin tasiri yake ga kawunan waɗansu al'ummomin waɗansu ƙasashe na duniya ba. Misali, wannan hari na baya-bayan da aka yi a Mali, tun da aka yi harin kwana wuni aka kwana ana yayata wannan zancen, kuma ana danganta shi da masu tsatsauran ra'ayi da sunan addinin Musulunci. Ana amfani da suna amfani da Kenan Yaƙin ya zama biyu da biyu.
Zakari, Zakari. Zakari, duk wani kafiri da ka sani wanda ya kwan a duniya, ko tun daga Amerika zuwa duk wani kafiri da ka sani, wannan Alƙur'an namu sun san shi. Allah da kanshi ya ce ma Annabi, ko ba daɗe ko ba jima Musulunci sai ya rinjayi kafirci, kuma Musulunci shi zai hallaka kafirci. Sun san da haka, suna tunanin kamar wani abin da suke za su rage ma Musulunci ƙarfi. Waɗanda suke ba bindigogin mutane wanda a dawa ba su karanta ba Muhammadiya, ba su karanta ba boko. Yau haka ake jihadi? Yau su zo cikin gari ko cikin jami'a ta wata ƙasa su ce za su ɗauki yaran su je su ce su zo su yaƙi addini. Su in wasu wacan akwai wanda suke cin ƙwaya, wanda ya kai ma Donald Trump hari shi ne. Ana yi su ce mai ɗan ta'adda ba ko mai kashin kishin addini, saboda ba musulmi ne, Kirista ne, kasu soki addinin su ko shigantaka ce. Suna ɗaukar mutane na daji wanda ba su karanta ba komi, a dawa dama suke a zubde, su je su riƙa ɗan ba su wani ɗan mai yan shinkafa da yan maka, su koya musu bindiga kawai. Ƙarya suke, su zo cikin birane ne su ce za su yaudari mutane. Kuma sannan a ƙasashen su ai yaran su suna zuwa su buɗe bindiga a cikin lakwal fa su kashe wajen mutum kusan 10 wani abu. Ai ba su taɓa ce musu ba masu yaƙin addini. Ai wannan addini da suke lalatawa ta ne za su shiga uku, ta nan ma ba za su kai labari ba. Kar su ci gaba da fasa. Duk mai hankali ya san babu jihadi tun da Annabi ya tafi. Jihadi wanda aka yarda da shi, ka kare mutuncinka ta kowane hali, ka kare dukiyarka ta kowane hali, ka kare duka abubuwan da suka jahilai naka, ka kare su ta kowane hali, tun daga iyalanka, dukiyarka, addininka, shine jihadi na ƙarshe wanda Allah ya raka da shi. Amma ba haka ba kawai a zuwa rubuta sunan Allah da Annabi a ba wasu mutane. Duk wani mutane wanda ka tsare su mutu wani su wanda suke ci ake cewa suna jihadi, wani a shekara 10 bai sallah ba. Ya mutane suke da ba sa wanka, ba sa komi, ba su da wurin kwanci, wani kishin addini ne suke? Yau mu yanzu Nijar, in banda ma in da hankali mu a zo a kamun yaƙin addini wanda dan Nijar bai da ko dala zai ɗauki azumi, dan Nijar bai da ko dala sun yi masallaci ai sallah ba ba. A musulunci ma duk duniya da ke da ƙasashen Turai da ke da musulmi, Rasha ce, ita ce ta ɗaya a duniya ɓangaren yawan mutane masu musulmi. Wanda suka wani mai gemu suka sa wai da aka kai hari suka riƙa cewa wai kishin addini ne. A yi daga sassan wannan ba su cin galaba ba su wannan ta nan ma za su ga uku. Wannan hutu na hutu ne suke da Alkur'ani ba su isa ba. Allah ya ba mu kullum da ya hina su mere da cewa makamun mu Alkur'ani wannan tunda suka taba shi sun shiga uku. Ƙarya suke, babu zancen addini. A wancan lokacin da manzon Allah ma ya jihadin, in aka daga takobi, in kai kalmar shahada barin ka ake. Wani mutane za su kashe mutane a masallaci ko su kashe mutane a makabarta, shine za a ce musu ba jihadi ba ne. Mutane aka tattara a dawa suke gabza musu kayan shaye-shaye, ba san gusun ba san arewa, sun hana su su je su bauta uwansu, sun hana su su bauta wa Allah, sun hana su su noma, sun hana su su zama mutane, sun sa su cikin dokar daji kuma suna ba su bindigogi fa ko a kashe su ko su kashe kajiyar tsari.
Mun gode, Malam Sumaila. Masu kallonmu da sauraro, na muka zo ƙarshen shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya na wannan makon, wanda kuma kamar yadda kuka ji ko kuka sani, gidauniyar ta wannan shirin na nan buɗe, wato da saƙonin da mutane suke aikowa. Mun gode, Allah saka da alheri. Daga cikin su akwai wanda ma ya aiko sako har sau biyu da sunan wannan gidauniyar, da ƙara da fatan Allah ya ƙara buɗe daga cikin dukiya. A madadin.